A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ngǝla kurinna. Karatunmu na yau a ɓangaren electronic da Hausa, dama muka ce a satin nan za mu yi abin ƙarshe. Ba mamaki in ba mu gama ba, saboda ina gaggawa zan fita, satin gaba za mu sake cika abu na ƙarshe. Abin da zan nuna a ciki kullum in muka zo, wayannan ma su ma suna cikin electronic, ana kiransu e-bike. Wannan ma za ka ga e-bike ne, ana kiransa scooter. E-bike scooter, bai da feda. Haka kawai in aka sa batir, batir nasa kuma 24 ne, baya gudu sosai da zai je kawo hatsari. Don haka ana kiransa scooter, za ka hau ka dinga yawo. Wannan kuma fa e-bike ne, batir nasa 36, ya fi wannan gudu. Wannan kuma e-bike haka, ko kuma za a rubuta e-bicycle, electronic bike kenan. Gashi wannan za ku ga batir nasa 36. Yanzu ina son haɗa masa in ƙara ya zama 48. Da na yi niyan cewa dama duk namiji, yanzu dai babu alamun la'alla ko maza za su yi, duk namiji, duk gyare-gyaren keken nan da nake kuna gani, wannan ya kawo nashi in karɓa ko mu yi kakara, ina so dai in cire guda ɗaya. Yanzu haka na sayi batir wanda dai bai dawo ba, batir nashi akwai tsada, na saya, nan gaba za a kawo. In dai kafin hafla aka kawo batir ɗin, yanzu akwai tsohon batir a wajena, zan sa ku kalle sa. Duk na yi wannan shirin ne yau kusan wata 2, saboda in dai ka zama number 1 a baka. Kamar yadda na faɗa, wannan aka ɗaura masa batir nasa aka yi wannan kuɗinsa, ko malami aka ɗauka aka ba, ba kai ba, an basa babban kyauta, balle a ce ɗalibi. To sai Allah ya sa yawa yawan kuma yadda aka faɗa, yanzu ban ɗauki takardan ku na duba ba, da wuya a ce za baka, amma zan faɗa maka yanayin aikinsa da sunansa kamar yadda muka yi a wancan shekaran. Ba mamaki tun da muna da su da yawa, akwai da yawa a wajena kala-kala, watan wata rana za a samu wanda la'alla za a ce za a bashi wannan e-bike haka. Gashi nan 36 batir nasa, wannan kuma fa scooter, shi kuma 25. Na farko muka ce za mu nuna e-bike, na biyu fa brush speed controller. Brush speed controller. E-bike ɗin akwai abin da ake ce mar controller, a wancan shekaran ma na nuna muku. Duk abubuwan da kuke ga ana ta kawo min ina gyarawa a e-bike, saboda e-bike yana da tsada. Yanzu wannan in yana da kyau, in da batir nasa mai kyau, in aka kawo a Katuno za a iya ce ma 80,000, 100,000. In sabo ne za ka saye sa 150,000, 170,000. Haka za ka je ka saya a gidan madara. Wannan fa shi kuma kwata-kwata yanzu ko za ka saya, ana kawowa ana sayar da shi su 100,000, 120,000, yanzu ya yanke baya zuwa. Amma irin wannan fa ana kawowa. Duk matsalan da yake faruwa yawanci a me? A controller. Wannan shi ake cewa, wayannan duka sunansu controller, speed controller. Speed controller shine asalin kwakwalwan keken. Wayannan wayoyin shi suke ba a keken umarni. In ka murɗa totur zai yi gudu, gudun ya zama kaɗan ko da yawa. In ka kama brake zai tsaya. Wutan da yake kunnawa a nan, phone da headlight da mukulli da yadda ka danna phone da yanayin kashe wannan, duk abubuwan da ka sani a cikin keken nan, wayan nan shi yake ba da umarnin yake yi. Idan ka sa batir ɗin, sannan sai ka ɗauki wayan, in ka iya wayarin kowane waya gashi nan da yanayinsa. In ka je baka haɗa daidai ba ka ƙona. To wannan shine abin da ake ce masa controller, speed controller. Speed controller ɗin muna da kala-kala. Yanzu wannan brush ne, wannan brush speed controller, wannan brushless, wannan brush, wannan brushless. Kuma wannan 30 zai ɗauki batir 36 ko 48, wannan 24 yake ɗauka. A wannan 36, wannan 24, wannan ma 24. Gwargwadon girman batir, wannan mai 48 ɗin ya fi gudu. Wannan ƙasa da shi amma brush ne, wannan fa shi ma 24 ƙasa da shi, wannan ma haka. Yanzu ba mamaki guda ɗayan nan za mu sa a jikin nan. Wannan na riga na sa nashi, yanzu haka kawai batir nasa yana wajen caji, ina ɗaura zai fara aiki. Wannan shi ake cewa me? Speed controller. Idan ya lalace a jikin keke, ba kowa ne zai gyara shi ba. Akwai transistor, kwanaki na nuna muku, ana kiransu MOSFET, guda shida a nan, wani akwai guda tara a ciki, wani mai 12. To wannan guda shidan duk gashi na karya na cire, ya lalace. Transistor ne a cikin nan. In muka kai wa mai gyara, ba kowane mai gyara ba ne zai gyara, don haka yawanci za a cire kawai a sayi wani. Yanzu wannan na saye shi nawa, gashi aiki ma ba mu yi ba, kawai gwaje-gwaje na yi na bari, naira 9,000.
In dai sabo za ka siya ₦9,000, kuma in baka iya sa ba a lokacin sa za ka sake ƙonawa a lokacin sawa. Duk wayoyin nan gashi kowanne da aikinsa, zan zo in faɗe sa sama-sama. Kuma rubutun da China ne. Idan ka zo sawa, mutum ta ya zai gane? In rubutun Turanci ne, za ka ce nan bari in sa waje kaza nan, to amma China ne. Na ce muku in dai karatu da gaske kake karatu, za a faɗa ma yadda za ka yi ka gane rubutun China ko kuma rubutun Japan. Za ka zo ka yi me? Sai ka zo ka shiga intanet, ka hau Google, ka sa musu wannan, su ma translation, a ce kaza ake nufi. Wannan ma haka za ka je ka sa, ka ce me rubutun ne yake nufi. In kana da kwamfuta ko babban waya, zai ce ma kaza yake nufi. Wannan rubutun me yake nufi? Kaza yake nufi. Duk in ka haddace ka riƙe, yanzu haka kana bar min gaba ɗaya zan ɗauka in sa a wajensa, ko da ban iya kan rubutun nan ba, dan na riga na gane, na fahimta. To kai in baka gane ba, duk zaka je intanet a faɗa maka me ma'anar rubutun nan, me yake nufi. In ka je ka ɗauki wayan nan ka sa inda ba nashi ba, zai ƙone. In ka je ka ɗauki wani wayan da bai dace ba, yanzu a nan akwai inda voltage 5 yake fita, akwai mai 12, akwai voltage 3, akwai voltage 0, akwai voltage 30 da wani abu. In ka ɗauki wani ka sa wani waje, za ka ƙona. Wannan controller ne, speed controller, kuma brushless speed controller, brushless speed controller wanda shine na zamani, akwai tsada. Wannan kuma brush speed controller, brush speed controller wanda ake sa a wayan nan. Wannan in ka sa nan ba zai ba, nan in ka sa nan ba zai ba. Wannan yana da waya da yawa, wannan waya kaɗan. Galibi in ka je wajen masu gyaran keke, ba mamaki yanzu in ka kawo wannan, wannan ba mamaki za a nemi controller shi a baka. Wannan kuma in ka kai wani bai sani ba ma, ko kuma an siyo controller ba san yadda za a sa ba, za a iya ƙonawa. Za ku ga a nan yawanci ana kawowa ina canzawa, ko kuma ana kawowa a bar min a tafi. In ka ce brush speed controller, wannan shine mai brush. In aka ana sa irin wannan. In aka ce ma brushless speed controller, shine mai wannan. Shi kuma ana sa irin wannan keken. A zamanin nan ana amfani da keken nan sosai yanzu, musamman ba mashin a garin nan. Akwai daɗin tafiya sai, amma saboda tsadansa da yawan lalacewan wannan abin, shi yasa wasu ba sa sayansa. In dai ka samu ka san yadda ake canza irin wannan, ka ɗan iya gyaransa, ko mai gyara ne kai, za ka samu kuɗi. In ba mai gyara ba ne kuma, in kana da mashin ɗin ko keken, za ka yi amfani cikin sauƙi. Sannan muna da menene? Single mode da dual mode. Number 3 ɗin mun sa mi 'ya'ya biyu, single mode da dual mode. Idan aka ce dual mode, akwai tsada, yawanci ba sa saya. Yanzu wannan na ce 9,000. Dual mode na wannan kuma za ka saye sa 15,000 ko 16,000. Me amfanin dual mode ɗin? Idan kana tafiya yanzu wannan, za ku ga akwai waya da yawa da ya fita a jikin hub, waya guda takwas. Guda takwas ɗin nan duk za a jona a nan wajen. Akwai abin da ake ce masa sensor a cikin nan, transistor. Yanzu zan nuna muku akwai a cikin kaya. In ya ƙone, za ku ga sai an buɗe wannan wajen an canza, ko kuma akwai waya a cikin nan, coil, sai an je an sake naɗawa. Idan mai dual mode ɗin kake da shi, ko da abin cikin nan ya ƙone, keken ba zai tsaya ba, zai dinga tafiya. Ba za ka san ma ya ƙone ba, saboda shi yana da hanya biyu ne. In hanya ɗayan ya ƙone, sai ya canza ɗayan. Ana kiransa dual mode. Akwai tsada, yawanci mutane wasu ma ba su san shi ba, wasu kuma ba sa saya saboda tsada. Yawanci ba a sani ba. In ka sa, in ya ƙone, yanzu in wannan ne a jikin nan, sensor ya ƙone, keken ba zai tafi ba. Yanzu a haka ne aka zo aka sayar min keken nan, ya ƙone, baya tafiya. Ran nan kuna gani har magariba, har bayan magariba a nan na zauna na gyara. To inda a ce wannan ɗin dual mode ne, in wannan ɗin ya ƙone ma shikenan, ba za ka gane ba, zai canza ya ci gaba da tafiya. Shine amfanin sa dual mode. Akwai single mode, shine irin wannan single. In dai abin nan ya ƙone, to sai dai ka je a sake gyara ma nan ɗin, ko a buɗe a sake sa sensor ɗin, ko a sake sa coil. In wannan ne ya mutu ma, sai dai ka jefar ka nemi wani. Single mode da dual mode na me? Na speed a brushless controller. Sannan na uku, na huɗu kai, muna da hub. Hub shine menene? Abin da ko Bahaushe zai ce hub, wannan abin bayan hub. Shi kuma mai aikinsa asali shine injin ɗin batir in ya zo ya shiga cikinsa, wannan sai ya ɗauki wutan, sai ya basa, sai ya fara wainuwa. A cikin nan akwai jan waya a naɗe, shi yasa za ka ga akwai nauyi. Ana kiransa me? Hub. Wannan fa shi kuma bai da hub ɗin. Wannan shine injin ɗin wasu ne. Wannan shine hub nasa. Shi menene nasa? A waje. Ga hub nasa a waje. Amma wannan fa hub ɗin ba a waje ba ne, a jikin me? A jikin taya, a jikin taya.
Wannan kuma ba ta nan kaca aka sa a jiki yake waina. Wannan kuma ba kawai shine zai wainu, sai taya ya wainu, kana ɗaura batir zai wainu. To hub ɗin ma akwai brush, akwai brushless. Shine a nan wajen na ce hub motor. Shi ɗin ma akwai BLDC. Ma'anan BLDC shine brushless DC motor. Brushless DC motor, DC motor ne wanda yake bai da abin nan, bai da brush irin wannan, babu brush. Shi ya fi ƙarfi, shi ya fi gudu, shine kuma na zamani. Amma kuma shi ma akwai abin da in ka tashi ba zai ma ba. Sannan akwai BDC, shine brush DC motor. Brush DC motor na wannan shi kuma zaka ga waya guda biyu ne kawai a jiki. In ka ɗauka ka ɗaura kan batir ta ko'ina, wannan kowa zai iya gyarawa in ya ɓaci, in dai ka samu wannan. Ko kai in an gaya ma kayan wuta yanzu ka zauna za ka haɗa. Amma wannan fa wanda bai iya ba ba zai gyara shi ba. Shi yasa in ya lalace za a ɗauka a kai Kano ko akwai Lagos, ana shan wahala. Wannan yanzu an faɗa ma in akwai batir kai ma za ka gyara kayanka. Amma wannan fa sai dole mutum zai gyara shi. Wannan yana da wannan, gyara shi akwai sauƙi. BDC motor, BDC motor, brush DC motor, motonsa waya biyu ne. Wannan kuma motonsa waya takwas. Wannan waya takwas, ka rasa ina za ka jona. Nan kuma waya biyu ne kawai, baki da ja. In dai an faɗa ma negative da positive, shikenan. Sannan muna da me? Muna da throttle. Throttle wanda da Hausa ake cewa totir, totir, throttle. Me throttle? Wannan asali na mashin da muke hawa wanda ake sa fetur, za ku ga waya ne a jiki, cable ne. In ka ja haka zai ja sa. Amma wannan fa mayan ƙarfe ne, mayan ƙarfe ne da spring a ciki da sensor. Ba a yin haka da ƙarfi ka je har ka karya ko ka fasa. Kana fasa mayan ƙarfe nan, totur ɗin nan, in ka zo saya wajen mu sai dai mu ce ma 3,000 ko 4,000, saboda ba samu za ka yi ba, sai an je Lagos ko sai an je Kano. Wannan kaɗai in ya lalace za ka saya 3,000 ko 4,000, kala kala ne. In wannan kace kake so, sai dai a ce ma naira 6,000 ko a ce ma naira 7,000 in wannan kake so. In wannan ne kuma 4,000 mai abin nan ɗaya. To wannan shine mai throttle. Throttle za ku ga in mutum bai iya ba sai ya murɗa ya ce zai ƙara gudu har ya je ya karya. Ko kuma in baka iya haɗa shi ba wayan nan, ka je ka haɗa wayan da ba shine ba sai ka ƙona. Yanzu ran nan a ƙone aka kawo min, na zo na saye shi, gashi yanzu na gyara. Da akwai batir, kuna gani zai kama wutan a nan, voltage ɗin a nan. Sannan daɗinsa akwai mukulli. Shi wannan ba irin wannan ba ne, da mukullinsa da komai, in ka kunna da shi za ka yi amfani. Throttle, throttle. To shi ma abin da ake samun matsala da yawa a jikin e-bike, wataran throttle ɗin nan in ya lalace shikenan ba zai tafi ba. In dai wannan ne totur ya lalace, ba yadda za a iya tafi. Amma wannan ko ba totur za ka iya tafiya. Ko ba totur za ka samu waya guda biyu haka, ko ka yi switch irin yadda ran nan na nuna muku, za ka zo ka jona masa kawai ya zama in ka kunna zai tafi, in ka kashe zai tsaya. Wannan yana da saukin sha'ani. Amma wannan in ba totur kwata-kwata ba zai yi ba. Sai dai akwai hanyoyi da yawa da za a iya samar wasu abubuwa yayi, amma dai totur shine asalin wannan nashi. To wannan shine me throttle. Wannan in ya lalace shi ma akwai tsada, dan ba a samu a nan. Za ka saye shi naira 6,000, 7,000. In wannan ne 3,000 mafi araha ko 4,000. Shine me throttle. Throttle ɗin kuma shi ma muka ce mun ba su 'ya'ya kashi uku. Akwai twist throttle, shine irin wannan wanda za ka yi. Akwai thumb, thumb wanda ake murɗawa da yatsa. Za ku ga kwanaki na sa a wancan keken na a gefe, ba za ka kalle sa ba ma, da yatsa. In kai haka da yatsan nan ake amfani kawai. Na riga na buɗe, kawai da yatsa za ka dinga tura, ana kiransa thumb. Totur ne shi ma, amma wanda yake amfani da me? Da yatsa. Gashi nan shi ma duk yana aiki, na gyara. Sannan akwai kuma, ko da yake wannan ma totur ne amma mai araha, shi kuma shine mai sauƙi gaba ɗaya. Akwai mai rabi, shine yanzu half twist. Za ka ga totur ɗin rabi ne nan wajen kawai, ta nan za ka kama shi, ba ni da shi a nan wajen. To su ne manya-manyan abubuwa da suke samun matsala a jikin e-bike. Wataran kuma me birikinsa ma shi yana aiki ne da me? Da wuta yake aiki, ba irin biriki ne na cable ba. Shi birikinsa ba cable ba ne. Za ku ga, yawa ka haska hannun nan, za ka ga ga cable ɗin asali na biriki. To amma kuma ga wani waya ya shiga. Wannan wayan lokacin da mutum bai iya ba ma yana tafiya yana guduwa, wani abu ya shiga gabansa, kana kama biriki ɗin nan Shikenan sai ya kashe injin ɗin, ya kashe batir, ya kashe komai, ba zai tafi ba. Ko da totur ɗin a murɗe ka riƙe, in dai ka taɓa brake, akwai switch a nan wajen zai je raba. Shikenan, ko da ka murɗa ba zai tafi, sai ka sake. Duk lokacin da ka kama wannan wajen sai ya faɗa controller cewa fa an kama brake. To nan ko ka murɗa ka riƙe, ko da za ka karya ba zai tafi ba, sai lokacin da ka bar brake ɗin tukuna zai yi. Amma wannan yanzu da yake ya lalace na cire na sa wani. Ga cable ɗin za ka iya haɗawa brake, gashi nan a nan ma za ka ga ga switch nasa, in ka kama shikenan sai ya danna shi ta yadda ba zai tafi ba. Bayan brake kuma, wayannan su ne manya-manyan abubuwa a jikin e-bike. Keke dai keke ne, menene kawai babban abu mai tsada a jikinsa shine batir. Batir ɗin ma na ce muku lithium ion. Yanzu wannan na kasa, na sayi lithium ion har yanzu bai dawo ba, na saya intanet, amma zan in dai lokaci yayi zan sayi na nan ko da local ɗin guda biyu in sa yanzu in ba wanda zan bawa. Ana sayar da batir ɗin wanda ma bai da mai araha ɗin ma kenan, local ɗin ma ana sayar da batir ɗin naira 10,000 10,000, guda biyu zaka saye sa batir 20,000. Idan kuma batir kanana ne, kowanne zaka saye sa 5,000 5,000, guda biyu naira 10,000 tukun za a sa. Mafi tsada a cikinsa shine batir. Wannan kuma yanzu batir nashin original kake so akwai tsada, lithium ion. Sannan sai me muka ce? Sai controller. In ya lalace 10,000 za ka siya ko 9,000, mafi araha shine ko 8,000, yawanci ya kai 10,000. Sannan sai mai totur, ka saye shi 4,000, mafi ƙarancin shi mafi araha ka saya 3,000. Sannan sai me? Wayannan su ne in suka lalace gyaransa ba wai canza irin wannan ba, ko an canza wayoyin nan in baka iya hada su ba, a nan ake samun matsala. Wannan shine na farko na wanda nake amfani da shi ya lalace, su ne a cikin wayannan, su ne a cikin wayannan. A gurguje, su ne e-bike muka ce. Wannan zan sa batir in ci gaba da amfani da shi in gani kafin wani lokaci. Wannan ma zan sa masa batir, za mu zo a gabanku, za mu zo mu jojjona mu yi wannan, mu nuna maka yadda ake haɗa wasu abubuwan, saboda kai ma ko da watan wataran ko ya zo hannunka, ko da wata rana ne a matsayinka ka yi electronic kaɗan, ya zama za ka iya haɗa mutane. Wayansa a wancan shekarar ma na ɗan nuna muku negative da positive tun a sola na faɗa muku. Baki kullum za ka sa shi akan minus, ja kuma koyaushe akan plus na batir. Idan ka canza ba, ba zai yi ba ko kuma zai samu matsala. Wannan guda ukun wayan totur, koyaushe wayan totur za ka ga ja, baki, blue, ko ja, baki, kore, ja, baki, blue, ja, baki, kore, koyaushe a totur ake sa su guda ukun nan. Koyaushe ka gani in ka haddace totur, batir, nan kuma ba brake, su ne ake sa a jikin brake. Wannan wayan brake ne. Sannan kuma wannan wayan wuta ne, wuta na baya ko kuma danger brake, duk da yana da shi tukunye. Wannan za ku ga na gaba na cire. Sai kuma waya blue da wannan yellow da kuma blue nan za ka ga manya-manya shine yake zuwa kan moto din, abin da yake wainuwa din. Waya guda biyu manyan nan shine yake zuwa kan me? Kan moto. Wannan ba na batir ba ne, ga na batir din su ne manya. Za ka ga manya baki da ja manya. Ka ɗaura nan wajen akan batir a plus, ka ɗaura nan a jan minus, shikenan wuta ya shiga. Wayan nan kuma fa sai ka sa a jikin me? Hub. A jikin hub za mu zo mu jona. Wannan fa, wannan su ne, wannan na wuta ne, wannan mukulli kai. Mukullin da yanzu za mu yi wannan a ƙarƙashin akwai wannan kasa wayan da shi za ka kunna wannan ɗin sannan ya fara aiki. Wannan na totur, waya guda uku na ce na totur. Wayan nan kuma birki da headlight da wuta, su abubuwan su masu sauƙi ne. Gashi shikenan ka gama. Za mu zo mu hada a gabanka. Wannan kuma wayoyi da yawa a taƙaice, duk lokacin da ka ga waya mai kauri, ba wanda ya kai sa kauri guda biyu, shine zai je kan batir. Wannan da wannan baki da ja zai je kan batir. Wayan nan waya masu kauri zaka ga koyaushe kalansu guda ɗaya, kalansu ɗaya ne, yellow, blue, kore, zai je kan menene? Hub ɗin nan yana da waya takwas. Akwai wayansa zaka ga shi ma irin kalan irin wannan ne. Kullum sai ka kama kalansa ɗin kala ɗaya, ka kama kalan nan da nan ka haɗa, nan da nan guda uku in ka haɗa ka samu wayan mota. Sannan zaka ga akwai waya irin wannan su kuma su biyar.
Kuma irin kalansu ɗaya da ja da baki a ciki, su kuma ana sawa sensor, su ma kalansu ɗaya a jikin mota, za ka kama ka sa. Sannan akwai wannan jan wayan, idan ka zo ka haɗa shi da ja ɗan uwansa, ka kunna wannan abin kenan, shine na mukulli. Sannan ga waya guda uku, shi kuma za a sa a jikin totur, da shi za ka yi amfani a totur. Sannan wayan nan kuma ana kiransa 3 speed, za ka ƙara giya ɗin, ka ƙara ko ka rage yanayin giya. Wasu wayan kuma in ka ta zai, in kana so ka yi reverse, akwai waya na reverse. Akwai wayan da kana dogon mai za ka haɗa ya yi ta tafiya shi kaɗai. Babu a cikin nan. Akwai kuma menene? In za ka tuka keken da kafa ta yadda zai laushi kamar sifili, shi kuma ana samar wannan. Ga waya na biriki, su ma za mu zo, duk da wannan mun riga mun haɗa. A taƙaice, wataran ina da lokaci zan zauna in yi bidiyo, shi ma sai in ɗaura saboda wanda zai amfani da shi ya amfana. Abubuwa ne wanda ka rena ɗan kaɗan, wataran za ka zo ka buƙace sa. In ka sani wataran, in dai har Allah ya sa wataran ka mallaki keken ko kana da shi, za ka zo ka buƙace su. Muka ce menene e-bike? Su ne wayannan keke mai tafiya da inji, electronic bike, keke mai tafiya da wuta. Wannan ana kiransa scooter, wannan kuma e-bike haka wanda yake da wannan. Brush speed controller shine wannan na wannan. Brushless speed controller na wannan. Akwai single mode irin na da wanda yanzu na nuna. Akwai dual mode mai tsada wanda yanzu babu a hannuna. Hub kuma shine muka ce wannan na baya ɗin, wani hub ɗin a baya, wani kuma a gaba wanda yake waina shi. Akwai BLDC motor, BLDC, brushless DC motor, akwai brushless na wannan. Akwai kuma BDC motor, shine brush motor na wannan. Akwai kuma throttle. Throttle shine wanda yanzu muka nuna. Throttle ɗin akwai twist, akwai thumb, akwai half twist. Twist shine babban, half twist rabi-rabi, akwai thumb wanda za ka yi da babban yatsa. Wayannan su ne karatunmu na yau. In Allah ya kai mu satin gaba, sai mu kawo keken mu aje, mu kawo batir ɗin. In Allah ya sa mun kawo batir ɗin sabo a lokacin, mu hada a gaban ku a yi test ko wani ya fita waje ya gani. Sannan akwai sauran bayanai mu yi, ya tafi ya kare kenan, sai a bayan hafla. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.